Masu kallon mu da sauraron mu da kuma wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da tashar Bahasan Online TV, tasha wadda take kawo shirye-shiryenta tsawon awa 24. To, yau Allah ya kaddari mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gayyaci kusan gwamnoni guda bakwai a wannan jiha, kuma an ƙaddamar da 'yan sa-kai, an ƙaddamar da motoci da mashina da ofishinsu, kuma mun kitibis da wani ɗan gwagwarmaya wanda shi masoyin Dauda ne na tun can asali. Za mu so mu san suna.
Sunana Ahmadu Idris Bilbis.
To, gashi ka ziyarci wannan baje kolin, me ya faranta mare ganin yau an
Ainihin yau ranar farin ciki ce, don kuran da aka ratsar da Dauda bai farin cikin da ne irin ranar yau ba. Da Allah ya sa Dauda mai alkawali ne, kuma ya gwada mana shi yana da halacci. Dan mun zaɓe shi ne akan harkar tsaro, kuma mun zo mun ganin ma idanunmu, don dubun al'umma sun taru a nan wurin buɗe wa'annan jami'an tsaron al'umma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama ɗan majalisar mu na yamma, Tsamiru Ahmad Keta, yana da ƙoƙari akan wannan hidima. Ko da yaushe zaka ji dai yana magana kan tsaro dai, kan tsaro shi ma. To yanzu alhamdulillah, mu alhamdulillah, mu jama'a Tsafe Bilbis Ward, alhamdulillah, masha Allah.
To, honorable, gashi yau Allah ya kaddara an yi abin da aka yi, kuma gashi kana daga cikin waɗanda suka halarci wannan wurin. Wane fata gare ka ga waɗannan al'umma?
To, fata ta da wa'annan mutane, muna na addu'ar da muke yi kowane lokaci, addu'a da muke yi masu, Ubangiji Allah ka kare mana su, Allah sa su yi nasara ga wannan hali da suke ciki yanzu, kuma Allah taimaka mana don sun zama 'yan gwagwarmayar jihar Zamfara yanzu.
To, na ji ka taɓo batun wato kakakin majalisa, wato in ce mai magana da yawun majalisa, Honorable Amiru Ahmad Keta, na ganin irin shi ma hubbasa da yake yi na ganin ya kawo canje-canje a wannan yanki naku. Wani irin magana za ka yi dangane da shi Amiru in?
To, Amiru mutum ne mai ƙoƙari. Dan Amiru samun dan majalisa irin shi a jihar Zamfara, to alhamdulillah, alhamdulillah. Kowane lokaci yana shirye da kaji yana magana a rediyo, a Bishin FM, a ina ne zaka ji yana magana kan tsaro dai, tsaro dai. Akwai lokaci ma da muke kiran shi ta waya, ce mana wallahi bacci ma bai iya yi saboda halin da al'umma shi suke ciki. Dan muna tunanin wajen gari zai kai 20 da wani abu ma yanzu wanda aka tada a ƙauyukan mu a Bilbis Ward. To kaga kuma ko da shi muna gaya mai ce tsaye yake, ya je wurin wannan, ya je wurin wannan. To yanzu kan wannan jami'an tsaron al'umma, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Dan mun san in Allah ya da mutum ne mai ƙoƙari, kuma zai ba da gudunmawa sosai cikin wannan harkar tsaro insha Allah.
To, da ƙarshe honorable, me za ka yi kira ga al'umma, musamman al'ummar jihar Zamfara?
To, ina kira na ga al'ummar jihar Zamfara, don Allah su yi mutanen nan addu'a, su yi masu fatan alheri, kamar da mai girma gwamna ya sa ya ce yana barin addu'a. To gaskiya wannan addu'a ta zama wajibi gare mu, muna musulmai, mu rinka yin ta, don halin da muke ciki yanzu ya tuna da mu kuma ya mana, kuma sai mun riƙa musu, ba wai mu zura musu idanu ba, da addu'a da ƙarhin mu da abin da Allah ya hore mana duk a riƙa a taimake su. Fata ta kenan da wa'annan mutane.
To, muna godiya honorable, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya kai gida lafiya.
Amin.